Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimirin kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta Lahadin 26 ga watan 5 ɗin shekarar 2024, inda za mu kawo muku shiri na musamman mai taken Afirka mu farka tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, wanda a duk mako-mako zai dinga kasancewa tare da ku don kawo muku fashin baƙi na siyasar Afirka da ma halin da aka tsinci kai a hannun Turawa, wanda a yau ya fara buɗe shirin nasa da koro mana bayanai daki-daki dalla-dalla dangane da mulkin mallaka da ƙasashen Afirka suka tsinci kansu da kuma mafita da matakai daban-daban ta yadda za a fita daga cikin wannan hali na mulkin mallaka da ƙasashen Afirka suka tsinci kansu. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin saurarar shirin da muke ɗauke da shi na Afirka mu farka tare da Alhaji Bubakar Musa Garba. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwana waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan shahi na Hausa Lamu TV. Ina muku barka da warhaka, da fatan kowa ya tashi lafiya, waɗanda suke nan America kenan da Canada da South America, waɗanda suke Afirka kuma ne mu ce da fatan kowa ya wuni lafiya sakamakon bambanci na lokaci wanda yake iya cikin ayoyi daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, haka Allah yake cikin Qur'ani. Canje-canje na yanayi na lokaci suna cikin ayoyi na Ubangiji, amma fa ga masu hankali, ga masu hankali. To insha Allah Malam Kebi ya tuntuɓe ni ta ga kasanin magana da shi na ganin cewa gaskiya 'yan uwa suna sha'awar sosai, suna zumuɗi sosai yadda ake musu fashin baki, suna son in son samu ne, suna neman alfarma na koda kowane sati ne, koda sau guda ne in na samu in keɓe wata rana wadda suka san rana ce ta musamman wanda na iya fitowa in yi fashin baki a game da abin da yake faruwa na siyasa ta duniya ko ta Afirka. To amma mun yi fokusin a game da abin da ya shafi siyasa ta Afirka, musamman tun da mu wannan gwagwarmaya da muke, ko da mun ambato siyasar duniya dan je mu ɗauki darasi ne a game da abin da yake faruwa don mu mu kuɓuta daga makircin makirai, makircin turawan yamma. Kenan dole sai mun san siyasar tasu, mu kuma za mu nemi mu kuɓuta daga cikin sharrin nasu. To don haka shi yasa iya da amfani ka san siyasar ta duniya. In ka san siyasar ta duniya, to shi zai baka damar ka gane kai kuma a ƙasashen ka irin tarkon da su waɗannan manyan ƙasashe na duniya suke muku. To wannan insha Allahu, kamar yadda muka yi magana ta ga ƙasa da shi Kebi, za a ba shi laƙabi ne Afirka mu farka, kenan hilin Afirka mu farka. Afirka mu farka, ko ka ce mu farka, mu 'yan Najeriya ta ce mu farka, mu kuma yanzu ka ɗauka 'yan Nijar da yawa musamman wanda suke Hausa irin ta da Magaram za su ce mu farka. To Afirka mu farka ko mu farka insha Allah. To haka za a ba wannan gashi da suna hili taki. Kenan Afirka mu farka zai riƙa kawo muku duka abubuwan da suka shafi ƙasashenmu na Afirka, siyasar ƙasashenmu ta Afirka, wataran a kawo al'adu na Afirka, culture mu ta Afirka, tradition kinmu na Afirka. Kenan su ne za a riƙa kawowa kenan don mu samu mu koma ga al'adunmu, mu koma kuma hallu ga duka abin da yake shi ne muka gada tun can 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 da, yadda kakanninmu suka ci gaba, suka yi ƙoƙari, suka yi yunƙuri, suka yi fafutuka na su ga ƙasashen namu sun kai war haka. To kenan kuma kowane lokaci da irin nashi ƙalubale, kowace generation tana da irin ƙalubalen da kuma tana da irin rawar da za ta.
Su sun yi iya gwargwadon su sun tafi. Mu kuma yanzu mun shigo cikin wani yanayi wanda ba irin yanayi su ba. To me yasa a can da su suka samu ci gaba, mu kuma me yasa a yanzu muka samu ci baya, ko muke gamuwa da ababe na rabe-raben kai na cikin al'ummominmu na waɗanda suke Afirka? To kamar in muka ɗauka tun daga slavery, tun daga lokacin da aka yi gashi da suna bauta, aka kai 'yan Afirka suka yi bauta cikin ƙasashe na farar fata, suka yi bauta wajen kusan shekara ɗari zuwa kusan 1000, 'yan Afirka aka kaskanta su. Bayan wannan slavery da suka yi, shi ne bauta da suka yi, esclavage en français, inda kun ga wannan shafi ne wanda akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Nijar. To shi yasa wata ran ba zan iya bai duka abin da turanci namu in yayi da French, yawanci 'yan Najeriya ba su gane, tunda akwai mabiya da yawa 'yan Najeriya ne. Yawanci ko French ɗin nake sa kaɗan kaɗan a ciki, ce a'a, mu gaskiya Alhaji Abubakar ban mu so wannan French ɗin da kake sa, ban mu gane, sai muna bin abin daki daki sai mu ji ka batar da mu, ka sa wata kalma da ba mu gane ba. To kuma 'yan Nijar wata ran su ma 'yan wata ran abin da sarka yi aka je hon ɗan Ingilishi sai ce mu ban mu gane, kana mana Ingilishi, ban mu jin Ingilishi. To kamar yadda nake, mun zama gwarawa sakamakon yanayin rayuwa da muka zo muka samu kanmu a cikin waɗannan ƙasashe na Turawa. Wata kalmar za ka nemi ta, gashi kun gani, wannan shine wata illa da suka mu. Za ka nemi wata kalma a cikin harshen ka sai ka gani ta bace maka kawai, ba yanda za ka yi, dole ka jefa ɗan Ingilishi ko ka jefa ɗan Faransa a ciki, babu yanda za ka yi. Mun zama gwarawa, mun zama gwarawa. To shi ne yake da muhimmanci na mu maido duka irin waɗannan harshen mu, mu ba su daraja, mu ba su kima a cikin makarantun mu. Mataki na firamare ya kasance a ce daga firamare har mataki wanda za a tafi na sakandare, a ce wannan harshen namu muna ba su muhimmanci, kamar yadda da a can Nijar akwai wanda ake cema école expérimentale, yawanci duka Hausa ce ake koya musu, komai lakwal ce ake ta Hausa. To amma Najeriya tana da tsari wanda shi yasa har yanzu za ka gani 'yan Najeriya suna iya sanin karin magana da dama iri-iri wanda sai ka yi mamaki wata ran. To su ma kuma waɗanda suke école expérimentale kamar a Nijar, in suna maka Hausa, za su maka Hausa kusan ta sai ka iya maka minti 10 suna Hausa, ka rasa abin da suke faɗi. Duka karin magana ne za su dinga kula shi. To kun ga wannan su ne ya kamata a ce duka an maido su a cikin tsari, ko da a cikin tsarin karatunmu yanda muke nema a ce wannan turancin ma da muke da wani Faransi da wani Ingilishi a ce ba su da tasiri, an tafi da su waɗansu generation da za su zo, saboda harshe iya da muhimmanci a cikin siyasa. Saboda yawanci duk ƙasashen da kuma sun ci gaba sun yi amfani da harshen su ne da al'adunsu suka sa a gaba, shi yasa suka ci gaba. Mu kuma al'adunmu sai muka yi watsi da su. Da tura mulkin mallaka suka zo suka tilasta mu dole ne sai mun koyi harshen su, saboda sun san harshen wannan in muka koye shi to zai tasiri a game da rayuwar mu, zai tasiri sosai a game da rayuwar mu. Tunda yawanci duka kuma littattafan da za mu riƙa karanta littattafan wanda su suka rubuta kuma da irin manufofinsu na rayuwarsu, to sai ka bin sha'awar rayuwar mu, mun fi sha'awar rayuwar Turawa. Yanzu ku diba duk wanda suka yi makaranta ta boko, in kai ɗan Najeriya ne wanda ya boko a Najeriya iya sha'awar ya tafi Ingila ne ya rayu, wanda ya yi shi ɗan Faransa ne iya sha'awar ya tafi Faransa ne ya tafi ya rayu. Sai ka ga waɗansu mutanen ɗan bariki wanda suka yi aiki na gwamnati da sauransu, in suka kare ko in suka yi shugabannin ƙasa, in ikon sai kare ko a hakori, sai na suke tafiya ƙasashen Turawa, saboda sun yi watsi da al'adunsu, sun yi watsi da al'adunsu. To wannan harshen iya da tasiri sosai a cikin duk wata al'umma wanda suke so ta ci gaba, saboda in kuna amfani da wani harshe kan daban na waɗansu mutane, za ku yi ganin kimar sa ne. Littattafan duka da muke karantawa, duk waɗansu abubuwa da muke karantawa mataki tun daga sakandare ka tafi a high school, kamar ka tafi daga college ka tafi lycée ka tafi university, yawanci duka tule document, duka waɗansu books waɗanda ake kawowa, za ka ga ana gwada maka kimar Turawa ce, ko a sa maka wata philosophy irin tasu, za a sa maka wata philosophy irin tasu, wannan fancy irin tasu, mode irin nasu. To haka ake koya mu tun ba mu gane ba. To a yanzu da tahiyar ta yi tahiya muka gane irin waɗannan ababen su ne gubar da suka bar mu, wanda kullum ina maimaitawa na ce a cikin irin wannan tahiya da ake yi ta neman 'yancin kai, dole ne sai an yi wata revolution da ake cema na decolonization mental, mind decolonization kenan sai an yi shi. Mind decolonization shine kamar mu kwakwalwar mu yi liberating ɗinta daga irin wannan tunani na Turawa, mu ba wannan kinmu al'adunmu kima, mu ba harshen mu kima, A ce tun daga firamare ka tafi har ma high school, shine kamar ka tafi lycée. Don kenan waɗannan in aka sa su kuma a riƙa kawo ma mutane, a nuna musu su sun yi kowa harshen su da harshen wani, sun yi kimanta harshen su, sun yi kima al'adunsu da al'adun waɗansu. To kun ga a yanzu muna sha'awar Turawa ne, muna sha'awar rayuwarsu, muna saboda su suka rubuta mu komi, kuma wannan rubutun da suka yi ya yi tasiri saboda muna karanta shi a kwakwalwalin mu. Yanzu duk wani abu da za yi, muna nema mu koyi da bature ne. Duk wani wanda ya boko ko koyi da yake ya nema yi shine bature, iya nema ya koyi da bature. Kun gani? To amma kun ga a yanzu Najeriya suna riƙe al'ada kamar fiye da Nijar, abin da kullum nake maimaita, nake jinjina ma Najeriya a game da shi. Yanzu ku duba ku ga ɗan Najeriya, ku ɗauka tun daga zamanin su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Aminu Kano, su Sa'adu Zungur, su waɗannan su ne waɗanda suka yi rubuta littattafai da Hausa. Kuma waɗannan littattafan da suka rubuta da Hausa suka yi tasiri, suka riƙe al'adunsu. Za ka ga ɗan Najeriya duk inda zai tafi, da wuya ka ga waɗannan jagorori namu na arewa sun sa maka wani suit, sun sa maka vest da cravat, sun yi wani tie da suit, shine vest cravat. Zai yi wahala ka gani. Za ka ga duk inda Buhari zai tafi da ya sauka daga iko, in nan Washington zai tafi, in ina da yan jallabi shi da yan hula shi ne, babu ruwan su da kaga sun sa maka. Rarely raraman za ka gani ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, kar ka mun zancen ɗan kudu. Eh, Yaraba ma suna riƙe al'ada. Yaraba kaga za ka ga sun sa wannan hular taso da ake cewa kalmar wanda suke wannan, suna sa abin su, suna sa jallabiya su ma irin tasu, daga ka gani ka san ɗinkin Yarabawa ne. Su ma suna riƙe al'adu. To Ibo yawanci su ne aka yi colonizing kin mind su, musamman tun da su sun yi karkata da san al'adu na Turawa fiye da sun yi watsi da al'adunsu. To wannan shi ke tasiri, shi ya kai abin da ya sa muka samu wani abin ne ya muka samu akwai wani kasawa kuma da yanda su Turawan suka ci gaba da mallakan mu ta ga hanyar waɗannan karatu da aka yi da harshen da suka koya mu. In Najeriya kun gani harshen Ingilishi da aka zo aka samu su, amma duk da abin da ya sa bai tasiri ba, tunda a Najeriya an ka ɗauka musamman arewa, tsarin su na karatu tun zamanin su Sardauna da suka yi karatu, su ma da suka zo da turawan mulkin mallakan ma suka zo, sarakuna na gargajiya na arewa ba su yarda ba a ce kawai turanci za a koya ma yaro iya ɗan ƙarami. Yanda suke a yaro in aka saka firamare kenan, in aka taho kana sai za a koya maka Hausa ne tsantsa za ka koya. Hausa za a koya maka da karatun addini a lokacin da littattafai su Ishimawi ne, su Izziya, su Risala, su za a koya ma yaro. Yaro ya san addinin shi, ya san al'adar shi, ya san wannan kin harshen shi. Mataki na biyu, har sai ka taho CEN, a lokacin da ma ake fara sa maka a maka introducing kin, a sa maka Ingilishi dan kaɗan, a sa maka introduction na Angile kaɗan, kar kaɗan karantawa. Amma har ka tafi primary ka ƙare, in ka zo ko jami'a wanda suke Hausawa ne, za ka maka Hausa. Wani abin in ba gane ba a cikin jami'a, ba da Ingilishi za a maka, da Hausa za a yi kwatanta maka shi. To kun gani, to mu kuma yanzu sai kasance renon Turawa, renon Faranshi, in ka zo ma kana Hausa ma rena ka ake, sai a ce wannan jahili ne. Su abin da suka ɗauka ilimi renon Faranshi, ka yi Turanci, ka yi Faransai, ka riƙa sa waɗansu irin wani filosofi, ka riƙa ɗauko waɗansu mai gros mots kana employer in kana magana ce kai, celui-là c'est un intellectuel là, et il parle un beau français et il emploie les gros mots. To wannan shine suke cewa ilimi. Harshen na Faransa ma su a gurin su shine ilimi, saboda sun kaskanta harshen. Ko kuskure ka yi a Faranshi, in dai irin ɗan renon Faranshi ne, wani zai ce a wannan matakin shi ai bai kamata ba iyayen wannan irin wannan mistake, bai kamata ba iyayen nan faute, une faute grave en tant que docteur, en tant que professeur, donc vraiment il ne doit pas commettre ce genre d'erreur ou bien quoi ça. Donc voilà. To wannan shine abin da ya sa aka samu aka colonizing ɗin mind ɗinmu, aka wanke mu kwakwale, ya kasance wannan abin na harshen su ya yi tasiri. Harshen su ya yi tasiri a gare mu. Ya kasance ko da za mu tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ne, da harshen su za mu yi magana. Yanzu in kuka ɗauka, in kun ga Rasha su riƙe harshen su, su riƙe duk ƙasashe wanda suke magana ta Rasha, suka yi nema suka gangamu, suka gama su, suka yi ƙasa guda. Duka waɗanda suke lusophone ne, les Russes, ils ont rassemblé tous les gens qui parlent leur langue, suka samu suka yi abin ne, suka yi Rasha, suka yi la Grande Russie. To kuma a shi ne a yanzu ma suke nema duka su kwato ɗan ƙasashen nan su maido su. To a lokacin nan akwai wata revolution da ake ta Bolshevik, wanda lokacin Lenin, Don to wannan revolution kin daga baya baya an yi revolution kin kuma su Rasha ba su da tursa ta ce dole sai ka zamana. Daga baya Lenin ya ba da dama, ya ce to ko da waɗanda suke riskin suke les gens qui parlent russe quoi, waɗanda suke amfani da harshe na 'yan Rasha suna iya su ma su je su samu wannan ke su in sun ce suna neman incin kansu su tafi. To shi ma ya sa Putin har yake cewa ma wannan kuskure ne shi ma Lenin yayi na cewa don ka wanda yake jin Rasha iya ya samu incin kanshi, a ya kamata a tsaya a dunkule guri guda, saboda aka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Dan haɗin kanmu shine zai sa kuma hallo mu samu kariya daga abokan hamayya. To wannan shine. To kun gani tasiri na harshe. Yanzu ka ɗauka China, su riƙe harshen su, su riƙe al'adar su. Shinuwa ba za ka raba shi ba da al'adar shi ba, za ka raba shi ba da harshen shi. In ka ɗauka hakan da lai Iranian, haka suka tafi da al'adar su. In suka taho ko da Majalisar Ɗinkin Duniya, za ku gani suna girgiza mutane. In suka zo harshen su kuma sai sun ja ma Qur'ani, sun ja hadisin manzon Allah. Ahmadinejad kullum in ya zo, Turawa tsoro take yi. In iya ba da speech, kafin ya kare speech Turawa duka wuta su yi, dan zagin su zai iya zagin su da makircin su da komai, iya tona musu asiri. Saboda su yan Iran ba su tsoron irin waɗannan turawan mu kamar yadda mu muke tsoron su, kuma su sun tashi sun yi aiki tukuru, revolution suka yi wanda sun sha wahala, kuma har yanzu suna cikin revolution su. To shi yasa nake kamar a cikin tafiya da muke ta neman incin kai, dole akwai tasiri na al'adunmu, akwai tasiri na culture mu. Culture mu ya kama daga harshen mu, daga duk wani abu wanda muka tashi muka gada iyaye da kakanni, sai mu riƙe su, suna da kima sosai. In muna so mu samu mu fita daga ƙarƙashin ƙangi na mulkin mallaka, kuma mu riƙa gani waɗannan Turawa da mu da su duka ɗaya ne, ko ba su yi mu komai ba. Kal harshen sai kasance wani abin tasiri, mu ragwargwaza shi, mu nemi harshen mu Musa a cikin mataki, tunda wannan abu ne kamar sai ya ɗauki lokaci, ba a yanzu kai tsaye ba ne za a yi, amma tun daga yanzu ya kamata a fara. Kamar mu generation ɗinmu an yi sacrificing ɗinmu ne, shikenan. Mu generation ɗinmu sai yan generation ta yake sacrifice. Don ku wala an yi sacrificing ɗinmu, shikenan. Zai wahala yanzu iri irin waɗanda za su samu irin tunanin mu a cikin wanda suka je suka yi boko, zai wahala kaɗan za a samu, saboda tuni ƙwallon an yi poison ɗin ta ne. Eh, an yi empoisonné ɗin esprit ɗin mu de telle sorte gani kake in ba da waɗannan Turawa ba kai tafiya ba za ka taɓa ci gaba. Gani ake bin manufa ta Turawa shine ci gaba, bin demokrasiyya shine ci gaba. To wanda dole ne sai an komo an yi wannan décolonisation mentale. Donc ça, c'est un premier pas si nous voulons vraiment sortir de ce gouffre-là dont vraiment les Occidentaux là nous ont mis. Kenan il va falloir à ce qu'on fasse cette décolonisation mentale. Kenan dole ne sai an yi wannan mind decolonization kin wannan. Eh, to wannan kun gani ababen inda muka samu kanmu, wanda tura mulkin mallaka suka ruguza al'adarmu, suka ruguza harshenmu, suka ruguza addininmu, ya kasance ba mu ganin kimar komai in ba abin da Turawa suka ce bai kasance addinin Turawa shine muke yi. Saboda duk wani abin da kake kimantawa kake mishi biyayya, to shine kake bauta ma, shi kake bauta ma. Tunda yanzu yawancin duk shugabannin mu wanda suke yan boko akida Turai ce suke bauta ma. Suna jin tsoron Turai fiye da yadda suke jin tsoron Allah wanda ya halicce su. Shi yasa kake gani tunda suka ta demokradiyya, yawanci duk ko da mulki ne za ka gani za su riƙa neman yarda Turai ne, bisa neman yarda Allah, tunda ba a samu ba addini a cikin zuciya, ba a gina ruhin su ba da addini, ba a gina ba ruhin su da kan ƙasashen su. Kun ga da ƙasashen mu can lokacin baya baya, har zamanin kunci, an ka tafi akwai abin da ake cewa instruction civic, ana ba da, ana koya ma ɗalibai tun daga aji na firamare kan ƙasa, kishin ƙasa da duka wani abu wanda zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Akwai program da ake yi kamar APP, wanda ana koya ma maza noman rani da mata, ana muku jardin, kuna da kwaltun kuna firamare, kuma in kuka taho ma college ana koya muku wannan da enseignement ménager na mata, waɗanda ana koya musu ɗinkin dara ta haɗa da sauransu. Yanzu duka da program na Banque Mondiale muka je muka fara ɗaukan bashi, suka ga wannan ababen ma za su samu riƙa ci gaba, riƙa dogaro da kanmu, suka rushe shi. Saboda in za su ba ku bashi, za su ɗora muku waɗansu ababe ne, ga kaza ga kaza. Shi ta muke ta jan kunni da cewa waɗannan ƙasashe na IAS da su ci gaba, waɗannan 'yan Banque Mondiale suna ta farauta, suna ta farauta. In suka ce za su gaba da tafiya da su, har abada ba za su gaba da ƙarƙashin mulkin mallaka. Su gane da wannan da kyau. Dukkan wani expert na economy, tous les experts, les économistes qu'on a là, waɗanda suke nan suke ta ciwon cikin wani FMI, Banque Mondiale, wallahi kuma tallahi in za ku tafiya da su, to révolution kin nan ba ta tafiya ko ina. Dole il faut vraiment qu'on se divorce de ces institutions de Bretton Woods in dai muna so mu ci gaba. Ku gane wannan, na bayani can baya waɗanda ke bibiya ta a game da hatsarin su. Saboda.
Abu ne wanda aka gina da riba, kuma riba dama Allah ya tsine masa albarka. A matsayin mu na musulmi, ba yanda za a yi ku ci gaban kuna ci riba. Su suka san system ɗin, ku ba ku san shi ba. Et tous nos économistes maîtrisent mal les systèmes donc économiques mondial et les systèmes économiques vraiment des Occidentaux. On maîtrise mal ces domaines-là. Quel que soit le diplôme qu'on a eu na wani économie, wallahi nos experts maîtrisent mal. To dan me abin da muka san ba mu maîtriser da kyau za mu zo mu shiga cikin shi? A yaushe za mu guda? Ni ƙoƙarin yi kirje kin da su mu in so daga shi ya kare. Muna da matière première, ba ni gishiri in baka manda zani. In muna so mu ci gaba, in muna so mu ci gaba, économie mu ta haɓaka, mu yi money mu, mu yi industrialization ƙasashen mu, matasan mu duka za su samu aiki. Shi kenan in so on va avoir vraiment une économie qui va nous sortir vraiment de la abinda nake so mu gane a game da wannan al'amari kenan na mulkin mallaka da ake muni. Waɗannan mataki na farko, mu riƙe al'adunmu, mu maido su, culture mu, mu riƙe ta da kyau. In ya so kuma harshen mu, mu ba su daraja, mu maido harshen mu a cikin matakai na primary, na secondary, duka mu sa harshen mu. In ya so sannu sannu mu rabu da waɗannan harshe nasu. Sannu sannu, ya aka yi China take harshen ta, ya aka yi Rasha take harshen ta, ya aka yi Iran take harshen ta, kuma suka yi technology da shi, suka yi science da shi. Duk wani abu da za a koya na mathematics, na wani physics, na science, na biology, ana iya yin shi da Hausa. Amma abu ne wanda zai ɗauki lokaci. Amma mu na ce generation ɗinmu shi kenan ta ƙare. Amma waɗanda za su zo, saboda kar su tsaya su samu kansu kamar da muka samu kanmu cikin tarkon da muka samu kanmu. To wannan shine kenan, insha Allah wannan matakan ne da za mu yi yadda za mu yi mu fita daga ƙarƙashin mulki na mallaka da muka samu kanmu ciki kenan. Wannan anan zan dakata a yau kan wannan fili wanda kowane sati in Allah ya bani rai da lafiya kuma na samu damar fitowa za yi gashi da suna Afirka Mafarka. To wannan shine introduction kenan aka yi na Afirka Mafarka wannan filin. To assalamu alaikum. Duk masu tambaya, in suna da waɗansu question da za su bari, ils ont des questions, donc ils peuvent laisser leurs questions donc cikin abin ya commentaire kenan. Insha Allah next week, sati na gaba, semaine prochaine kenan, insha Allah wanda ke son kin da suna da muhimmanci zan amsa su, kuma in so sai a sa cikin program din abin da ya shafi Afirka. Kuma ku ka suggestion, ku ka suggestion waɗanda duk akwai ne gaskiyar da ke bibiyar mu, abin da kuka gani wanda za a yi, kuma ko shawarar da za ku bada, muna shuraren shawarar ku. Allah ya mu dace, Allah ku da ƙasar mu, ƙasashen mu na Afirka daga cikin mulkin mallaka. Allah ya taimaki baƙaƙen fata su ma su kasance masu inci kamar kowane kabila a duniya. Eh, to insha Allah, saboda duk kabila da ta kwanta to za a yi ta taka ta ne. Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba yanda za a yi Allah ya sauko ya zo ya gyara muku al'amarin ku ko kun gyara. Jan tabji, alkunutu a wannan duka suna raka ku ne, amma ku za ku yi su ne kuma ku tashi. An kuka kwanta ku je ku shiga cikin masallaci ku ta alkunutu, ku yi ta kaza, amma kuma ku tashi ku yi aiki, na taro za ku galaba a gare ku. To Allah ya samu dace, Allah ya kama mu. To kenan kuma ina godiya game da addu'o'i da duka ƴan uwa suke mini. Duk wanda yake mana addu'a ta alheri, Allah maka fiye da haka nan. To assalamu alaikum, za mu dasa aya a nan insha Allah a game da wanda ya shafa wannan fili namu na Afirka Mu Farka. Eh, insha Allah kenan wannan introduction ne.